Al-Faruq shi ya kira Sayyidina Umar. Yace khiftu ala al-qurra, ina tsoron qurra'u nan kasu kare. Yau a kashe wannan, gobe ne shahada ce. Wannan ke nuna muke na sahabbai ba wasu 'yan tsari suka haddace Qur'ani ba, da yawa sun haddace. Akwai bi'iru bani wane ne da wata karatu a ciki. Wajen sahabbai 40 lokacin wasu kafirai suka kashe a wajen. Duk kuma makarantar Qur'ani. So sai ya nemi Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Umar. Shi ina tsoron fakar Qur'ani ne ya kare. Ni ina ga wannan Qur'anin da aka rubuta a zamanin Annabi sallam a rarrabe, wani yana da sura kaza, wani yana da kaza, wani ya rubuta kaza, su wani sura suna da kaza. Ai compiling din Qur'ani, ai masa compilation, a tattara shi waje ɗaya, shine jam'ul Qur'ani na farko da aka yi. Aka tattaro shi, aka tattaro shi, aka haɗa shi, aka samu clean copy guda ɗaya. Kuma wanda aka ɗora project ɗin, sai aka samu wani matashi bisa annan namu haka, shine Zaid bin Thabit. Shi ne chairing team ɗin haɗa Qur'ani. Ya ce bi duk sahabbai, wani akwai sura kaza, wani akwai sura kaza, da kuma haddin da take kansu. Aka yi muƙarana, aka fitar clean copy. Sai na Abubakar ya riƙe shi. Bayan wafatinsa ya zauna wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya fati, sai aka bawa Sayyidina Hafsa ajiya. Dan Allah, ma malamin Qur'ani wace za a bata ajiya Qur'ani? Qur'anin duniya shi kaɗai ne Qur'ani. Ta cancanta ne, ba kawai dan Sayyidina Umar babanta ba ne ko dai ita mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai da sai a ba Nana Aisha ko a bawa wata. Amma kun ga wannan nawa kenan, ita malamin Qur'ani ce. To mata ku dage, so muke nan gaba in za mu yi daura kawai mu kira wata mace, ita za ta yi wa mata daura. Dan yanzu abin da muke ta ƙoƙarin yi a Kano kenan. Ana intajin malamai mata sun yi karanci. In sai ka tara mata ana ta a samar da malamai cikin yan uwa mata malam.
Yana cikin program.
Aha. Wannan malam ba ƙaramin alkhairi ba ne zama sa aljanna. Shi yasa nake ga wasu malam mutane ce in Malam Ahmad yana nan ba da haufi akan aka rinke ba sai na zo ba. Saboda ba dan malam yana nan ba, na sha gaya muku malam gaba da ne yake a karatu. Irin ƙwarin karatun zage-zage da namu. Dan Zariya zai ji daɗi na ya buga su. Gaskiya yanayin tsarin karatun zage-zage da namu ba ɗaya ba ne ba. Ina fata gane. Ka san yadda tsarin makarantar Malam Albani yake da sauran zaurika. Har yanzu akwai zaurika, duk da dai sun fara ƙwallo, sun fara zama 'yan duniya. To amma dai at least har yanzu akwai zaurika masu ruhi. Karatun zauren malam mutuwa yake. Karatun zauren mutuwa yake. So muna da buƙatar mu raya karatun zaure. Shi ne kaɗai zai mai da kai malami, in ba haka ba komai sai an koya maka. Amma in ka daku a lugha, ka daku a zaure, to wasu abubuwan ba sai an koya maka ba, ina fata an gane. Da kanka za ka ɗau littafi ka karanta abin da ba gane ba, ka je ka samu malamai ka musu tambaya. Wani malami yake cewa a Kano ranar sai da ya zaurika takwas inda ya karatu ya ga ko ɗaya babu, ba inda ake karatu. Takwas! Wani an yi shago.
Ai mutuwar malaman.
Sun mutu. Malamai sun mutu. Kun ga ƙarshen duniyan ya zo kenan. Dama na sallama ya gaya mana cewa ilimin fa ba yana ɗauke shi, a'a, malaman da yana tsamewa. In malami ya tafi sai ga rasa replacement. So gaskiya ya kamata mu zama element of change, mu canja kamar yadda malam babanmu Malam Musa ya fara gaya. Ina fata gane. So mu ci gaba, mu kai inda nake so mu je. Sai zamana an rubuta wannan Qur'ani clean copy haka. A zamanin mun ga sai na Umar ya rasu, ya bashi a hannun Hafsa. Sai khalifancin Sayyidina Uthman ya zo. To lokacin an yi futuhat, mutane da yawa sun shiga musulunci. An buɗe Faris, an buɗe Rum, tun zamanin Sayyidina Umar aka fara futuhat, aka ƙarasa zamanin Sayyidina Uthman. To wannan sai ya jawo aka samu, tunda yanzu misali a ce in kai kaɗai kake Hausa da, sai Bayarabe ya iya Hausa, Inyamuri ya iya Hausa, waye ya iya Hausa, kaga za a fara ɓata ma yarenka. Sai Huzaifa ya zo ya same shi ya ce ina tsoron fa kar fa a cakuɗa Alƙur'ani da kuma wasu wasu ba. Me zai hana?
Dole shura za ta.
Eh, sai aka ce to a ƙara kirawo wancan kwamitin da ya haɗa Ƙur'ani. Zai da dama Allah ya sa bai mutu ba, yana da tunda matashi. Ya sake chairing kwamiti, sai aka zo aka ɗauko wancan Ƙur'anin, aka sake clean copy, copies da yawa. Aka sake kwaɓa Ƙur'ani, aka rubuta shi, aka tura kowanne gari copy. Ba copy kaɗai ba, da malamin da zai na karanta da littafin. Dan in ka ba mutum Ƙur'ani wannan kace je karanta Ƙalun, Hauka ne, saboda akwai abin da ba a rubuce yake ba. Wani wajen kawai ɗigo za ka gani, sai a ce ma wai ishmami za ka yi ko kuma ikhtilasi za ka yi. Ba taɓa jin wani ikhtilasi ba ne sai yanzu ko za mu ji zuwa yamma insha Allah. Ikhtilas. So wannan shi abin da ya faru. Saboda haka sai da mana an aika wannan Qur'anin al'amsar da irin wannan tsarin rubutun da komai da malamai gwargwadon riwayar da Allah ya sa wannan malamin da aka tura sai ya iya adadin haruffan da ya iya, zai iya ruwaito a kalma ɗaya, zai iya ruwaito haruffa guda biyu ko sama da haka a wajen malaminsa in sahabi ne. In a wajen Annabi sallallahu ya koya kuma kai tsaye malaminsa zai zama Annabi sallallahu gwargwadon abin da ya koya. Saboda sahabbai sun yi karatu a wajen yan uwansu, Abu Hurairah ya yi karatu su Ubay bin Ka'ab da sauransu. Saboda haka sai ya zama na an zo an aika wannan Qur'anan garin Makka, Kufa, Basra, Sham, Madina, haka duk aka aika manya-manyan al'amsar na musulunci, aka ci gaba da karanta da Alƙur'ani. Kowanne malami gwargwadon abin da Allah ya bashi iko na huruf. Har yanzu ba fara zancen wani riwayar Qalun ko kira'an Nafi ba ma. Ina fatan kun gano na abu. Yanzu Qur'ani kawai ake yi. In Malam Muhtar ya karanta Qur'ani, iya abubuwan da Allah ya sa ya karanto da wannan kalmar ya karanta ta da ismun kafirun, kuma ya koya da kabirun. Idan malam da malam ɗalibansa ne sai su koya mai wannan abu, wannan riwayar guda biyu. In ya ga dama kuma ya ba wannan ɗaya, ba wannan ɗaya. In ya zo karantar da wannan sai ya koya mai ismun kafirun, in ya zo karantar da wannan sai ya koya mai ismun kabirun, in ya zo karantar da wannan ya koya mai maliki, wannan ya karanta mai maliki. Haka aka taho har ƙarni na farko ya wuce, ƙarni na biyu ya wuce, sai a cikin ƙarni na uku. Kun ga al-qurunul mufaddala kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sai aka fara samun a wato malamai sun yawaita na karanta alqur'ani. To saboda kar ana gaba gadi, ana ta ci barkatai, sai malamai suka ce ya kamata a fara abin tsari. Kamar yadda za ku ga akwai mazahib fiqhiyya ko ne ce mazhabar Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya. Ba wai Annabi sallallahu ne ya ce to ku sahabbai wani kuna bin mazhabar Malikiya ba, lokacin ma ba wanda ya san da Maliki. Kamar yadda ba Annabi sallallahu ne ya ce ku wannan ku bi qira'an Nafi ba, a'a, nisba ne jingina musu ake. Da malamai suka zauna sai su ga a duniya a lokacin akwai manya-manyan malaman Alƙur'ani guda bakwai. Guda nawa?
Bakwai.
Guda bakwai. Wanda ya fara rubutu akan wannan malaman guda bakwai sunan tsaye da Malam Ahmad, Ahmad ibn Musa ibn Mujahid. Da Allah ku riƙe wannan suna. Shine wanda ya fara rubutu a ilimin qira'at. Ahmad bin Musa bin Mujahid. In ba ka riƙe ba ne kawai ka ce Ibn Mujahid, da haka ya shahara. Za ku ji Imamu Shatibi a can ƙarshen Shatibiya, in ka tafi can ƙarshe ƙarshe, baiti na babi na kusa da ƙarshe, yana cewa wa an qumbulin qasrun rawabun Mujahidin ra'ahu wa lam ya'khudh bihi muta'ammila. Ibn Mujahid shine ya fara ya rubuta Qur'ani, ya rubuta littafi ya sa mai suna As-Sab'atu fil Qira'at. Littafin Ibn Mujahid As-Sab'atu fil Qira'at. Ina so kuma zaka yi kuma yau ka riƙe wannan ka haddace da Allah. As-Sab'atu fil Qira'at Ibn Mujahid, a rubuta da sauri mu wuce. Sai mutum ya koyi rubutu da sauri yadda kake rubutun boko da sauri, kai kanka tadribi akan, saboda daura mukaffafa haka take. In ba za ka iya ba sai ni gaba muna bayani kuma kana ta rubutu. Saboda haka sai mutum ya kwasa tadribi wajen. In ba za ka iya ba ga rikodin nan ana insha Allah da za a share kowa zai samu. An gane? As-Sab'atu fil Qira'at. As-Sab'atu fil Qira'at. Ina fata an gane. Ha. Sai ya ga a lokacin a duniya manya-manyan malamai na Alƙur'ani guda bakwai ne. Bari rubuta muku su, kuma zan ba ku assignment. In an je break, kana cin abinci, kana na assignment da zan baka.
Saboda maybe idan akwai abu ɗaya da Malam Muktar yayi na gaskiya sun abin da ya faɗa a kaina shine ban yarda da gangan bane. Kun kai ana sallah. Bari ka rubuta muku su akan allo. Akwai hikima da sanin haka. In kun koma kan wanda ya kwafa, idan kun koma ku buɗe bayan shaɗibiyar da aka ba ku. Ga wani shafi na 95, an sa masa jadwalin bayanin rumuzul qurra mujtami'in wa munfaridin. In kun tashi yanzu so nake kawai ka nutsa kalli allo, ka nutso kalli allo. Yawa. Na ga muku aji muke da mako. Wanda bai saba zaman majalisi ba, kuɗin yi haƙuri, insha Allah za ku saba. Irin wannan a zauna ta karatu, a ita magana, mutum yana ji. Eh, da za a ɗan jiƙa shi da ruwa kaɗan ba?
Ba san ka shi ba.
Yawwa, ina ganin Allah ko? Akwai Nafi, al-Imam Nafi'ul Madani. Sai na biyunsu al-Imam Ibn Kathir, ƙurra'u nake faɗa. Ibn Kathir al-Makki. Kowanne da garinsu. Wannan ɗan Madina, wannan ɗan Makka, a Makka yake. Sai wannan shine al-Imam, akwai wani abu da nake so ne, afwan. An rubuta suna iya Ibn Kathir. Sai na ukunsu shine al-Imam Abu Amr al-Basri. Sai na gabansu, okay, Ibn Amir ash-Shami ko? Ibn Amir ash-Shami, wannan ɗan Sham ne. Zan zo mu ɗan faɗi san tarihin su muna karatun Shatibiya. Kawai yanzu introducing ɗinsu nake so ne ku san su. In kun ji sunan nan gaba za ku ce baƙon suna bane in fara karatu ko? Tunda muna faɗar yadda ilimin qira'a ya zo mana har zuwa yanzu ne. Ibn Amir ash-Shami, ɗan garin Sham. Waɗannan malamai ukun na ƙarshe da suka rage, mun faɗi guda huɗu a gaba ko? Sauran uku. Mun ce bakwai ne dama ko? Su kuma gaba ɗayansu ‘yan garin Kufa ne. Gaba ɗaya waɗannan daga wayannan zan fara faɗa yanzu su ne al-Kufiyuna. Akwai Imam Asim ibn Bahdalata Abin Najud al-Kufi. Imam Asim. Asim. Ko? Sai Imam Hamza az-Zayyat. Sai al-Imam al-Kisa'i shine na ƙarshe. Wannan da na fara muku da labarin masallaci, fara muku labarin. Ina fata an gane. Nafi'u, Ibn Kathir, Abu Amr, Ibn Amir, Asim, Hamza, al-Kisa'i. Da Allah ina so kowa yadda ya san sunayen gidansu. A yan gidan ku ai ba za ka mutum kasa gane ka ce wannan ya ma sunan shi. To ka riƙe wannan. Waɗannan malamai da shi mai sunan Malam Ahmad, Ahmad ibn Musa ibn Mujahid, da ya rubutu a kansu. Na ga muku shi kuma ya rayu a ƙarni na huɗu ne. Dan daga cikin malaman sa ma akwai ɗaya daga cikin abubuwa mun faɗa cewa Shatibi ya ce wa an Qunbulin qasrun rawa Ibn Mujahid ko? Ɗalibin Ibn Mujahid ne, ɗalibin Qunbul ne shi Ibn Mujahid. Ibn Mujahid kuma, Qunbul kuma kun ga ɗalibin Ibn Kathir ne, ya zama faɗa. Saboda haka Kowanne cikin ƙurra'un nan sai aka zaɓa cikin ɗalibansa wanda suka yi riwaya daga wajensa, ko dai kai tsaye ko kuma da gada. Sai aka samu mutum biyu. Shine Shaɗibi ya ce mana wa sawfa tarahum wahidan ba'da wahidin ma'a ithnain min ashabihi mutamathila. Za mu karanta. Ya ce zai ga muku kowanne amma da mutum biyu cikin almajiransa. Yanzu kuma muna da Nafi ko? Imamu Nafi shine wannan. Za ku ga na sa wasu haruffa: abaj, dahaz, hutti, kalam, nasa, fadat, rasad. Haka ake karanta su: abaj, dahaz, hutti, kalam, nasa, fadat, rasad. Ha? To ai kamar ma kowanne na biyu a yi musu fataha na ƙarshe a ɗaure ko? Abaj, dahaz, hutti, wannan ci kawai kamar shadda. Kalam, nasa, fadat, rasad. Wallahi haka ne. Wallahi ba taɓa lura ba sai yau. Ashe kawai fataha aka yi wa haruffan farkon, in za ka faɗa kawai ka yi musu fataha. Wannan fataha, wannan fataha, wannan kuma ɗauri. Wannan fataha, wannan fataha, haka ake karanta su, yadda malamai suke karanta su. Kawai haruffan biyun farko ka musu fataha, na ƙarshe ka ɗaure. Abaj, dahaz. Wa ya san hisabul jummal? Hisabul abajadi. Aha, hisabul abajadi. Yau, arama za ka sani mutum da kai allo. In an tashi ba da harji. Eh? Su babbin baƙin bajin. Aha. Ya sa ce muka yi kama, ya yi kala allo. Eh? Aha. So, akwai hisabul jummal. Akwai lissafin da ba. Kun san a da Larabawa su da wani wahid, ithnain, thalatha, arba'a. Ma'ana a rubuce wannan harufan ka wahid, ithnain, thalatha, ba su da shi. Suna amfani da haruffansu na Arabiya sai suka yi musu wani jeri daban. Ina fata an gane. A, ba, ja, da, ha, wa, za, ha, ƙa, ya. 10 kenan, 1 to 10. A ɗaya, ba biyu, jim uku, dalun huɗu, haka har zuwa ƙarshe. Yawwa, abjad. To amma za ku ga a nan babu wawun. To wata hikima Imamu Shaɗibi ya mana. Ya aji, ya sa mana ita a mala, za mu zo mu ji inda ya ajiye ta. Ina fata an gane. Yawwa. Saboda haka waɗannan haruffan ne. Ga su nan malamai suka jera su. Malam Shatibi kusan shi ya fara amfani da su. Saboda haka ina so ne ku riƙe mun ƙurra'un tare da wannan ramzin. Saboda tun daga kan Imamu Shatibi da wanda suka zo bayansa gaba ɗaya sun yi aiki ne akan wannan ramzin da Imamu Shatibi ya fara yi. Ma'anar ramzi shine code. Yanzu sai aka ce ka ɗau list ɗin ɗaliban wannan daura. An gane? Ba lallai ku rubuta, kuma ga za su ɗauka hoto, za su samu kwabrin. Amma mutum bai gama ba. Sauraron bayanin ya fi amfani akan rubutun ko? Yawwa. Wato, shi wannan coding Malam Shatibi. Asalin littafin Shatibiya, wato, littafi ne rubutacce, rubutun zube ne. Sai aka juya shi ya koma waƙe. To kun ga kwa waƙa tana da amsa amo, tana da karan sauti, tana da kafiya, tana da kaza ko? A Hausa. Bayan da za a yi yadda kake magana ka a yanzu, ka ce za ka yi ta a cikin waƙa, tana buƙatar wani tsari. To saboda haka sunayen waɗannan mutanen, Nafi'u, Ibn Kathir, Abu Amr ibn Amir, ba za su hau wannan waƙa shi ba gaba ɗaya a kowane lokaci, sanda yake buƙatar su hau. Za ka sai dabara, ya hikima, sai amfani da haruffan Larabci. Kowanne ƙari'i da rawuyansa sai ya sa musu ramzi, ya sa musu code. Kamar yanzu an ce na yi listin ɗaliban makarantar nan daura, kaga akwai maza, akwai mata. So in na zo kawai, in na rubuta sunan Malam Muktar, sai in sa masa M, ina nufin male. In na rubuta sunan malama, sai in sa mata F, female. Kun ga duk wanda ga F ɗin nan ya san mace nake nufi. Duk wanda ga M ya san kaza nake nufi ko? Wannan shine coding, code. Ka ɗauki wani abu, to shine ramzi. Wata formula ce ya sa musu.
Ina son fara muku introduce abin tun yanzu, ku fara lallasa shi. Yawwa, ku fara lallasa shi. Saboda haka shi Nafi'u yana da ɗalibai guda biyu manya, su ne Warsh, ko kuma fara da Qalun, shi ne ba Qalun wa Isa thumma Uthman wa Warsh bi suhbatihim masdar rafi'ata. Akwai jimu kuma da shine Imam Warshan. An gane? Daga Qalun shine malamin wannan, ja musu layi malaman waɗannan almajiransa ne. Na so ku saba da sunayen tun yanzu. Mai yiwuwa wani yau ya fara jin Qalun, Warsh, Nafi da sauransu, ba mamaki. An gane? Wannan shine malamin, shine ogan wannan yaran sa. Ibn Kathir shi ma an samu masa ɗalibai guda biyu manya, kamar yadda ce za Malam Ahmad ɗalibi ne, so ya manyan ɗalibansa. Malam Sagir. To kaga aka tashi haka ake alama, kamar a Ringim ne a ce kai wallahi malaman nan kowa sai ya ce malami ne, za a yi tsari su waye manyan malamai a garin nan, sai a ce to a je markaz ɗin Malam Adnan a ɗauke shi one, a zo masallacin Galadanci Malam Munir two, a zo masallacin Malam Nasu kaza, a taho legal gidan Malam Abdullahi Dutse, a zo kaza, a zo kaza. Aka tattara sai a ce to waɗannan malaman guda 10 su ne duniyar ilimi ta yadda sun yi karatu a garin Ringim. To cikinsu kuma a zaɓar ɗalibansu guda biyu wanda suka dafu a karatu. To daga yau duk wanda zai karatu ya tafi wajen wayannan mutane, kuma ya zamana in zai faɗi isnadinsa ya dangane da ɗaya daga cikin wayannan wuraren. Kun gane hikimar da malamai suka yi? So da aka bar abin kawai ta ce barkatai, to nan gaba sai ana cakuɗa riwayar, wani ma ya cakuɗin da Annabi sallallahu bai koyar ba. Su ko waɗannan malamai suna da isnadi tun ba a yi nisa ba. Dan wanda daga cikin ƙurra'un nan bata fi hula na wace tsakanin sallallahu alaihi ba yawa. Yanzu al-Imam Hafs da muke karanta riwayar Hafs shahararriya, ya yi karatu ne wajen Asim, wannan malamin ɗan Kufa ne. Asim ya yi karatu wajen Abu Abdurrahman Sulami da Zurr bin Hubaysh, malamansa ne. Su kuma yadda mutanen malaman sahabbai ne, su Ubay bin Ka'ab, su Sayyidina Ali da sauransu. Su kuma ba waye malamin su? Shi kuma ba waye malamin sa? Shi kuma ba daga ina ya karbo? Daga can headquarter ko. Na fata an gane. Aha. So kun ga Ibn Kathir yana da ɗalibai guda biyu shi ma, akwai Bazzi. Na ku ana riwayar Bazzi, Ahmad al-Bazzi. Yana kuma da Qumbul. روى أحمد البزي له ومحمد على سالم وهو الملقب قنبلة. قنبل كده.
نعم.
Sai Imam al-Mazini, Abu Amr al-Basri, Ibn al-Ala'i. Ana bi da hankali ko?
نعم.
Na ce nan wanda layin malama wayannan ɗaliban su. Abu Amr al-Basri akwai ɗalibansa guda biyu. Akwai Abu Umar ad-Duri, nisba ne zuwa garinsu, ana ce garinsu ad-Dur. Abu Umar ad-Duri wa salihuhum Abu Shu'aib huwa as-Susi al-mutanaqqala. Imam as-Susi inda ba na samu alifar barban as-Susi. Susi shi ma nisba ne zuwa ga Sus. Yawwa, kamar kai na ce maka al-Ringimi, aka yi cewa
Alkarami.
Alkanawi.
Alkarami.
Alkarami. Ok, so garin Karim, Karim Lami ɗago ta Ibnu Amir Ashami, malamin Sham. Shi ma ɗalibansa guda biyu, Hisham da Ibnu Zakwan. Hisham wa Abdullahi wa huwa intisabuhu li Zakwan bil isnad an mutanaqqala. Haka ma da shafi shadibiya daɗin tsari daɗi ɗanɗanantawa ya ta fi zuma zaki ya mala a gane sai mun fara.
So da zan nemi izini wajen coordinator bari mu tattauna. So na fi sa abin da mai tafi bai ɗaya. Mu fara karatun Shatibiyar, in muka yi nisa muka san wannan rumus ɗin sosai. Akwai Khalaf, za ku da riwayat Khalaf an Hamza. Akwai Khallad, rawa Khalaf anhu wa Khallad alladhi rawahu. So ake wannan abubuwan yanda ka san wasa, ko daga bacci aka tashi kawai ka fara ruwan Shatibiya, ka fara ruwan malaman Qur'ani. Ka zama dan gida Qur'ani, amma kana Qur'ani kana ɗan gefe, kana ɗan tsoron ƙofar gida, kana zaure, ka shiga ciki. An gane ko?
Na'am.
Sai al-Imam al-Kisa'i, akwai Laisu, rawa Laythun anhu Abu al-Harith ar-Rida. Lais ko Abu al-Harith suna faɗarsa Layth, Abu al-Harith ar-Rida, wa Hafs huwa ad-Duri. Wannan Hafs ad-Duri inda da muke a Hafs ad-Duri wajen riwaya, wajen mutane biyu riwaya. So da kar wani ya tambaye ka wace riwaya kake yi, ka ce ina yin Hafs ad-Duri, baka ce komai ba. Duri anwa shi kadai ne suke mai take da sahibin riwaya ta ne. A wajen malamai biyu riwaya, da ya zo Basra ya yi riwaya wajen Abu Amr al-Basri, sai ya koma Kufa wajen Imamul Kisa'i ya ƙara riwaya. Shine Shatibi ya ce wa Hafsun huwa Duri wa fi dhikri qad khala. Ya ce ai na ambace shi a baya, wannan ɗin nan da na faɗa da shi ne sake dawa. An gane ko? Wallahu a'lam. Akwai to wannan shine abin da Imam Ash-Shatibi ya rubuta a Shatibiyya. Bayan Shatibi ya tafi da wasu shekaru, sai wanda na gaya muku ɗabi, Muhammad bin Ahmad ibn mai Jazariya al-Jazari. Da Jazari ya wai kalli Shatibiya, amma fa shi kan sai da Shatibiya haka ya salute, yana faɗar magana Imam Shatibi, ya ce na karanta Shatibiya da kuma waccan ra'iya na gaya muku aƙila da ilimin rasul Qur'an nan, ya ce na ga abun mamaki. Shi kansa da ya kiyaye, ya san ba ƙarya eh. To amma da yake ya tumbatsa shi ma ilimi, sai ya ce to ya ƙara bincike, ya ga cewa a wannan zamanin akwai wasu manyan malaman Qur'ani guda uku da ya kamata a ƙara, kuma duk duniya suka karɓa. Su ne wa? Akwai Abu Ja'far Yazid bin Qaqa al-Qari, wanda ba za mu ɗauki riwayar su ba yanzu. Yana ɗalibai guda biyu, Ibn Wardan da Ibn Jammaz. Kisa'i ne bil kasra ala al-kaf. Ibn Wardan da Ibn Jammaz ce ko?
Na'am.
Yawa. Sai Imam Yaqub al-Hadrami yana da Rawh da Ruwais. Sai Imam Khalaf al-Ashir, wannan Khalaf ne.
Na'am.
Shi ma yana da qira'a tashi mai zaman kanta, yawanci tana da kama da ta Hamza. Shi ma yana da ɗalibansa guda biyu, a Ishaq al-Warraq da Idris al-Haddad. In ka ji sunayen mutanen ba za ka ji ba ba ko? Ma'ana wannan ba iya su kaɗai ba ne, ƙira'o'in guda 10 ne. Ya zo ya ƙara Durra, ya bi irin wazanin da Shatibi ya bi, ya ƙara cika masa wannan ƙurra'un guda uku. Ya ce shi kuma ɗalibin waye? Aha. In kaga jimun, ramzin waye? In kaga dalin, ramzin waye? In kaga ha babba? In kaga zaira? Na da Hausa ko arma. Aha. In kaga ha ƙarami? Abu Amr al-Basri. In kaga ta'un? Imam Duri. In kaga si ya'un? In kaga kafun? Ibn Amir Ashami. In kaga lamun? Hisham. Sorry, fataha ne mata aka yi mata fataha. Hisham ake ce mishi.
Fata lamun.
O, fatahar kan lamun din ce ta shafe ta? To ga dai katu a baka. Hisham, ba Hashim ba, Hisham. Hisham sai Ibnu Zakwan ko? In kaga nunun fa? In kaga sadi fa? Sad. Shu'ba. In kaga ainun fa? Hafs. Hafs wannan namu da muke karatu shine ainun an baki. In kaga Shatibi ya sa maka ramzin kalma da fa fa, Imam Hamza ko? In kaga dad fa? In kaga qaf fa? Khallad. In kaga dad, Khallad. Wannan Khalaf, wannan Khallad. In kaga ra'un fa? Al-Kisai. In kaga sinun? Layth. In kaga ta'un kuma? Duri al-Kisai ko? Na'am, tambaya.
Khallad.
روى خلف عنه وخلاد الذي Rawahu Muslim mutqanan wa hasan. To da sauransu. Misali yanzu riwayar Warshi wacce muke yin ta anan, muna yi ne min tariq al-Azraq, ba min tariq al-Asbahani ba. Shi ma Warshin da ɗalibansa su kuma sai a ce musu tariqa, turuq, tafarki. Lahum turuqun yuhda biha kullu tariqin wala tariqun yusha biha mutamahila ko. To hanyoyi ne isnad, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, har zuwa kan Annabi sallallahu. To ɗaliban su waɗannan alƙurra ɗin sai a ce musu, ɗaliban ruwa ɗin sai a ce musu alƙira'a. Su abin da suke karatun sunansa sai a ce musu ɗariƙa, tafarki ne wanda zai kai ka zuwa ga rawi. Misali yanzu wannan ƙur'anin da aka kawo min na Qalun, wannan ƙur'anin na Qalun, kun ga abin da ya ce: dubita ala ma yuwafiqu riwayat Qalun li qira'ati Nafi' min tariq Abi Nushayt. Kun ga wannan ya baka full address na wannan littafin cikakke. Ya ce an rubuta shi ne akan riwayar Qalun, riwaya Qalun, ƙira'a Nafi'u, ɗariƙar Abu Nushayt, ɗaya daga cikin ɗaliban. A ƙarshe za ku ga ta rubuta matar a ƙarshe ta kawo ƙura'in da ruwat da turuq ɗin kowane. Bishiya ce, ƙari'i na sama, ruwat a ƙasa, sai turuq a ƙasansu. Kun gane? Yawwa. To shine wannan. Wa huwa liman akhadha anir rawi ko li'anna arbab hadha al-fan istalahu ala an yasmu al-qira'ata lil-imam wa riwaya lil-akhdh anhu mutlaqan wa tariq lil-akhdh an ar-rawi, fa yuqalu mathalan qira'atu Nafi' riwayat Qalun tariq Abi Nushayt. Wannan nayi bayani, ba zan maimaita ba. To haka ita ma bayan da ta mana kenan ana. An gane ko? Abu Nushayt to shine. Wa qad yutlaqu at-tariq أوجه تساهلا في التعبير كما في طرق مد البدل لورش حيث يطلق على أوجه البدل. Wani lokacin akan ambaci wato turuq ana nufin wujuh, fuskokin karatu, fi ta'bir fi tariq mad badal. Misali tariq mad badal za mu zo mu ji mai wa shekara mai zuwa Allah ya sa muna da rai, in kuma Allah ya sa ni zan dawo. To idan a riwayar Warsh gaba ɗaya hukunce hukuncen riwayar Warsh sun ta'allaka ne akan madal badal, tathlith al badal min hayth al qasr wa tawassul wa tul. In kana qasr al badal ga abin da zaka yi, in kana tawassul al badal ga abin da zaka yi, in kana tul al badal ga abin da zaka yi. Hukunce hukuncen gaba ɗaya suna da alaka. Ɓaci sunan Allah ba, to albarkarsa yankakkiya ce ta wannan al'amarin da yake so yi. An gane? To shine wannan. Sai ce wa ba'du, bayan haka yanzu ya gama bayani, ya ce fahablullahi fina kitabuhu, igiyar Allah, habl ko igiyar Allah a cikinmu shine littafinsa. Ya ce faqad istamsaka bil urwati al wuthqa ko lam fisama laha. Wanda ya riko da addini, ya riko da Qur'ani, to ya riƙe igiya mai ƙarfi, ba za ta yanke ba. Saboda haka igiyar Allah a cikinmu shine kitabuhu, littafinsa. Fajahid bihi hibla al'ida. Kun ga kalmar wannan shi malamai suke cewa jinasi. Akwai tami, akwai khasi. Oh, ha. In kalmomin iri ɗaya ne ma'ana ta bambanta sai zama tam. In kalmomin da ɗan bambanci, kun ga wannan naqis ne, saboda kalmomi ne kawo su. Wannan adab, balaga kenan ko? Balaga, karatun balaga ne. Yasa nace don da yake sai fahimci adabiya sai ya samu ido a wasu ilimin na musamman. Wannan karatu da yake faɗa mana cewa wa ba'du fa hablullahi, kun ga kawo kalmar hablu, fa hablullahi fina kitabuhu, littafin Allah shine igiyar Allah a cikin mu. Sai ce fajahid bihi, kayi jihadi da alƙur'anin. Kayi jihadi, ka gwagwarmaya. Me za ka yaƙa, me za ka yi wa jihadin? Shine Hiblal ida, hiblal ida, makircin abokan gaba. Kun ga habl da fataha ya zama me? Igiya. In aka yi mai kisra ya zama me? Makirci. Wai dan shaɗi bai nuna ma ya ƙware a larabci ne fa yake wannan wasa da kalmomin. Sai kuma ya ƙara amfani da wata kalmar makamanciyarta, ya ce mutahabbila, daga alhibala. Ita kuma kun ga hablu, hiblu da kuma alhibala. Ita kuma wannan hibala ɗin kusa me take nufi? Tana nufin tarko. Ma'ana ka sanya ƙur'anin ya zama tarko. Fala tu'il kafirina wal munafiqina wajahiduhum bihi jihadan kabir. Duk kalma ɗaya ka ɗauka a nan yana da aya. Allah ya ce wala tu'il kafirina wal munafiqina, kar kai wa kafirai biyayya, kar kai wa munafikai biyayya. A'a, me za ka yi musu? Ya ce wajahiduhum bihi, ka yaƙe su da alƙur'ani. Dan yaƙi da ƙur'ani ya fi yaƙi da takobi kaifi. Karanta musu alƙur'ani, in suka ji zuciyarsu ta karɓa, shikenan. Fajahid bihi hiblal ida mutahabbilan, kana mai mai da ƙur'ani ya zama tarko. Da mutum ya zo ka fara karanta mai ƙur'ani, kana mai bayani, sai ka ji ya fara fahimta, ya karɓa addinin musulunci. Duk wanda ya bugo ka da makirci, duk wanda ya fi ka yin ƙulle-ƙulle, ka fi shi tilawa, ƙulle-ƙullen zai warware. An gane wannan baitin ko? Na ce hablu ta farko ta nufin me? Igiya. A hiblal ida makirci, mutahabbila daga alhibala, shi kuma nufin me? Tarko. Mutahabbila. Wa akhliq bihi, yi mamakin cancantar ƙur'ani ya zama zai yi irin wannan aikin. Akhliq bihi, akwai abin da malaman nahu suke ce af'alu ta'ajjub. In balarabe zai ce kai kaza akwai mamaki, yana amfani da wazani guda biyu, ko ya ce af'il bihi, ko kuma ya ce ma af'ala. Akrim bihi, yi mamakin karamcin wani, haka yake nufi da Hausa. Ko ya ce ma akramahu, yi mamakin karamcin wani. Haka Laraba suke kera kalmomi irin waɗannan. An gane ko? Akwai ta Qur'ani, akwai wadannan af'il bihi. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, na gaban kenan. Na bayan sa me ya ce? Absir bihi na cikin a suratul Kaf ko? Okay, ruwa yana zuba ko? Kada ji kamar littafai, zo ka ɗauke shi. Sabo ne. Daga aljadid ne. Aljadid jiddatan, sabo ne, baya tsufa. Idan sai ya khuluqu jiddatan, sai kuma kawo wata kalmar mai kama da jiddu ta sabo, a mai kama da aljadid ta sabo, ita ce kalmar jadidan, kuma mai ɗaukaka ne. Shi kuma daga aljaddu ne ya kera ta. Kakka da ci wannan ta biyun ita ce fa sabon. Kakka da ci jadidan din shine yake nufin sabo. A jadidan qur'ani mai ɗaukaka ne. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, shine mafi girman Ubangijinmu. Aljaddu, shi yasa ma kaka ake ce mai jaddu ko kaka, saboda me? Shine mafi girma a family ko? Inda kaka ba shine oga ba a gida gaba ɗaya. Aha. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Sai ce muwalihi, duk wanda ya jibinci qur'ani, duk wanda ke ƙaunar qur'ani, to fa ya sani alal jiddi muqbilan, ay muqbilan alal jiddi, to fa ya fuskanci ƙoƙari, ya fuskanci jajircewa, ya fuskanci abin da yake gaske ba gangan ba. Shine alal jiddi muqbilan, ya fuskanci gaske ba gangan ba. Eh, jiddu shine ai dagiya, duk abin da yake gaske Diddul hazal. In ka zo kana wasa, amma abin da kake sai a ce hada hazal. Innahu laqawlun faslun wa huwa bil hazal. I'tazil dhikra al aghani wal ghazal wa qul al fasla wa janib man hazal. Haka wannan ya faɗa ko? Lamiyat Ibn al-Wardi, Ibn al-Wardi, Ibn al-Wardi. Ana ganewa? Kun ga iyayen da kalma nawa ka samu bakuwa? An fara tarawa ko? To kan mu gama za ka kalmomin da aka tara. In ba sa ba sai ka tara ɗaruruwan kalmomi a cikin Shaɗibiya. Wa akhliq bihi, mu dawo baya kaɗan. Yi mamakin cancantar Alƙur'ani. Iz saboda laisa ya khuluqu, baya tsufa, jiddatan kullun sabo ne, jadidan ba ma'ana jadid mai ɗaukaka, kakka ce sabo, mai ɗaukaka ne. Alal muwalihi alal jiddi muqbilan, duk wanda ya jibinci Qur'ani to fa ya fuskanci dagiya ne, sai ka dage. Qur'ani shaɗi yana gama ba kai Qur'ani nan ba a mai da ganga. In kana son Qur'ani ka dage, eh, yana da sauƙi amma sai ka dage, in baka dage ba zai baka wahala. Muwalihi alal jiddi muqbila, an gane? Wa akhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadi. Shine Laraba suke cewa wai bi jiddin la bi jaddin kullu mujdi, fa hal jaddin bila jiddin bi mujdi. Aljaddu kaka, aljiddu ƙoƙari. Suka ce da ƙoƙari ne ake samun duk wani ɗaukaka. An gane ko? An gane kalmomin? To mu je gaba. Sai ce me? Wa qari'uhu al-mardiyu qarra mithaluhu kaliturji halaihi murihan wa mukila. Wa qari'uhu, makarancin Alqur'ani, al-mardiyu yardajen Allah ne, Allah ya yarda da kai. Duk wanda ya samu na karanta Qur'ani ya gode wa Allah, Allah ne ya yarda da shi. Yanzu wasu suna can na ga suna wanke doki da na fita. Doki fa, ana tawa doki wanka. Eh, can haka, can haka. Yana ni nan doki yanzu. Ni ma shaɗi ba ta fi doki ba waje na. Da kamar doki ba gara kamar shaɗi ba. To kowa da kiwon wani yanzu yana can ya fara gyara filin post ɗin ƙwallo. Kalla asar ta yaje ya fara. Yana wanke JC. Kai Allah ya kawo ka Qur'ani. Ya gode Allah. Ko shi in ka tambaye shi ka ce tsakani da Allah da abin da nake da abin da kake wanne yafi daraja? Sai dai ƙarya. Yadda kake jin daɗin nan ana Shaɗibiya, haka ne ke jin daɗi yana gyara, yana wanken JC, yana filin ƙwallo, yana gyara post. Wallahi haka ne. Ka gode, ba kuma wayanka ba ne ba, kana ganin sa kamar wani gara. Allah ne ya zaɓe ka kawai, ka gode wa Allah, shi kuma kamar addu'a Allah ya sa ya gane. Yanzu yan mata tana can tana kallon Izzar So, da Izzar So labari na kwana 90 gidan Badamasi kuma. So kun ga kowa akwai nishaɗ ɗinsa. In Allah ya sa ka samu nishaɗan ilmiyan, ka huta. Ina fata an gane. Ka ji kai in ana harka addini hawan daɗi kake ji a zuciyarka, wallahi gode wa Allah. Wallahi baiwa ce kai Allah ya maka, ba wayanka ba ne, ba dabara ka bace. Dan wancan ba wayo ka fi shi ba. In a duniya ne mai yiwa aka sa ku sai fi ka wayo a wani wajen. Kawai Allah ne ya sai ya tare maka, sai ka gode wa Allah aka haka. An gane ko? Wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kalturjih alayhi murihan wa mukila. Wa qari'uhu, makarantin Qur'ani yardajen Allah ne. Yace kai misalin sa ma ya tabbata a hadisi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin muminin da yake karanta Alqur'ani, musulmi ne amma ya dage da karatun Alqur'ani, kalturji, kamar gawasa ne. Wai ce gawasa nan ne? Na taba ganin ta amma ba zan iya tuno ya take gawasa. Akwai wani mangoro anan muna ce masa mai warin gawasa, yana wani kanshi. Me yasa ba a ce masa mai kanshin gawasa, ake cewa mai warin gawasa? Warin sa kamshi ne ko? Aha. Wa ya san ainihin gawasar ita kanta? Kamar goruba take ko? Yawa, ga mata sun fi sun fiye san sun fi mu kwalama. Wace taba cin gawasa? Ya take? Wata mana bayanin gawasa. Wace ce ta mana bayanin gawasa?
Kamar goruba take. Aha, tana da laushi. Kun ji suna tarifi ko? Masha Allah. To kun gana mun san haka ne, sai mu sa wata ta siyo mana gawasa ta mana da ita. Tana da kanshi? Ba ta da kanshi? Tana da kanshi, sai dai taki ce ba ta da kanshi. Tana da daɗi? To taki ce ba ta da daɗi. Eh, kun san ya isa, kun san fruits ya isa, ya isa. Tunda ni likitan gona ne, kun san fruits akwai varieties da yawa, akwai varieties da yawa dubunnai, ba za ka iya ƙididdige yawansu ba. Ta yiwu wacce take zuwa mana nan ba irin wacce suka sani a ƙasar Larabawa ba ce ba. Ainihin original gawasa tana da daɗi a baki kuma tana da ƙanshi. Kamar yadda goruba da kike faɗa malama, za ki samu goruba mai zaƙi ko wata kuma ki same ta ba zaƙi ko kaɗan. Aha, so su ma haka suke. An gane ko? Rasulullah ya ce misalin muminin da yake karanta Alƙur'ani kamar gawasa ne, ga ƙanshi ga kuma daɗi a baki. Ya ce amma misalin mumini wanda baya karanta Alƙur'ani kamithul Hanzala, kamar misalin guna. An san guna? Guna shanu da muke cewa. Ga akwai da taɓa ci? Ga ɗaci. Ka da kankana ce? Yawwa. Malamin can zai ba mu labari. Wato kankan da sai ganta kamar gurji, kamar kankana. In ta girma ta saji, sai ka yanka ka sha. Ya kaji? Ba daɗi. To ya isa, mu dawo karatu. To misalin da an sallame bayar kenan. Ya ce kamar ga wasa yake. Shi ita ce al'uturuj, uturujja ga wasa kenan. Ya ce halaihi murihan wa mukila, tana da ƙanshi, arra'iha ƙanshi kenan ko? Aw ra'ihatihi ko? Aw ra'ihatihi ko ƙanshinsa, ba ana karantawa islamiya? Wa mukila da kuma ɗanɗano. Eh mana, ga ƙanshi ga zaƙi a baki. Kun gara sai mu sa a samu mana ga wasa mai ƙamshi kuma mai zaƙi, mu ce mai zaƙi muke so. Sai mu zo sai na zo ne practical da ita, na ɗanɗana na ji, sai mu ci gaba da karatun ko? Aha, shine science ɗin ai. A'a, ba zan kwana guda ba. A'a, waye aike ni? A'a, haka kawai. Shi Imamu Shatibi iya ga wasa ya kawo, me zamu da guna? To mu je mu kama karatu. Halaihi na ga hal, daga halinsa, daga hal ne. Na'am, daga hal ne. Irin wannan tambayar nake so in mutum bai gane abu bai tsayar da ni. Mata, shi yasa fa nake surutun nan yawa. Aha. Mukila daga al'akali ne fa, daɗi ci. Mukil mai ɗanɗano. Na? Eh? Eh. Halaihi ba tathniya ne. Tathniya ne. وقارئه المرضي قر مثاله كالترجح عليه مريحا وموكلا هو المرتضى. Shi din fa yardajje ne, yana gaya ma kawai in kai Qur'ani. Ta wani almajiri yake ce min kai to in almajiri bai shiga aljanna mu zai shiga? Yace ai dawa dan mu aka yi ta. Gaskiya duk wanda ya riƙe alqur'ani da gaske, insha Allah, insha Allah aljanna kamar ya samu ne, Allah yadda. Gane ko? To ka kuma matsalar kenan, sai dai in kuma ka Qur'ani ya zama hujja akan ka ko? Aha. Huwa al-murtada amman, shi mai yardajjen nufi ne, ammu amma fa ammahu, sai ya nufi kaza nufi. Ko kuma malamai sun mata fassara biyu, huwa al-murtada, shi yardajje ne, amma da irin ta Hausa. Ka fi son wannan fassara. Amma idza kana ummatan, amma idan ya zama umma. Ku yi haƙuri mu ɗan tsaya kan wannan kalmar ta umma.
Kalmar umma ta zo a Qur'ani da ma'ana guda huɗu. Ta zo da ma'anar lokaci, ta zo da ma'anar jagora, ta zo da ma'anar me? Al'umma. Uku kenan, saura ɗaya. Abun koyi, jagora kenan. Ta zo da ma'anar milla, tafarkin addini kuma shine na ƙarshen ko? Dukkanin sun zo alƙur'ani. Amma kan mu je ƙur'anin bari mu biya cikin ishiriniya. To mutum ya ɗan zafi zafin izala ɗan yi haƙuri. Ishiriniya dai ta wayannan mutanen. Na gaya muku sai ka ajan wannan ɗin mu malamai tun muna yara mai suke ce mana alhikmatu dallatul mu'min. Duk inda ka sami hikima ka ɗauka, ba ruwanka da wannan ta yan Tijaniya ce ko ta yan waye. Duk inda karatu yake mu sai mun je mun karanta ko? Yau tunda malai ya ce ba kula karatun zaure ba ni da matsala da ku. Wata nan zai karanta muku Burda, ya karanta muku ishiriniya. Eh mana, mu ɗauki abin da yake cikin daidai. Inda ake kuskure mu nema musu gafara mu ce to wannan kuskure ne mu gyara, mu wuce. Ga karatun aqida za a yi mana ko ba haka ba? Duk wanda ya samu aqida mai kyau ta sunna, bayan da za a yi wani shiriri ta ya zo ya rikita mai aqidarsa. An gane ko? A cikin ishiriniya, qafiyatun nun, kun san harafi harafi ya bi. Yana cewa wai akaftu alaihi ummatan ba'da ummatin, adinu bihi lillahi afdala ummatin. Adinu bihi binafsiya minhu qanitun khayra ummatin. Binafsiya minhu qanitun khayru nabiyyun tamannat ba'thuhu kullu ummatin fanahnu bidhaka al-fadil min bainihim fuzna. Haka mai ishirin ya ce, ya ce akaftu alaihi. Fa menene ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum wala tubashiruna antum aakifuna. Yace mun dukufa muna begen maki sallam, ji shi Alfazazi mai ishiriniya. Ummatan ba'da ummatin, lokaci bayan lokaci. Karkace al'umma ake nufi. Me wani kai gashi nan Qur'ani Allah ya faɗa cikin suratu Yusufa, waddakara ba'da, karka je ka ce bayan al'umma ake nufi, a'a bayan wani lokaci. Walin akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin, ana nufin dan lokaci. Kun ga kenan Qur'anin kansa ba za ka fahimce sai ka iya larabci, ba ka ba za ka yi tabarna. Kar ka je kana tafsiri, ka ga malamin tafsiri ka zo kana fasara nan wajen ka ce al'umma, a'a al'ummar kala huɗu ce a Qur'ani, kowace kuma na ma'anarta daban. Ummatan ana nufin dan lokaci a nan a wannan ayar da na faɗa muku. Sai ce kuma adinu bihi lillahi afdala ummatin, ina addini ina bautawa Allah akan mafi girman mafi falalar tafarki. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wallahi shi ma wannan ba al'umma ake nufi ba. Ai inna hadhihi millatukum, tafarkinku, addininku na musulunci ake nufi a nan. Addini ne guda ɗaya. Dinukum huwal islam, addininku shine musulunci. Haka za ku ga malaman na musabaka kalimatul qur'an. Waye kalimatul qur'an? In ka fara tafsiri ana khalifa shi yasa in ce dawo ai baka fara kalimat ba a hawa ka fara mana ba kuna 60 da tafsiri ba. An gane ko? Shine me ummatan na biyu. Sai ce bi nafsiya, na ba da fansar kaina. Shi ma shaɗi zai irin wannan ibara a gaba kaɗan mun zo ƙarshen shaɗi, a ƙarshen wannan karatu namu da za mu na ko gobe ko jibi insha Allah. Bi nafsi man istahada ila Allah wahdahu wa kana lahu alqur'anu shirban wa maghsila wa tabat alayhi arduhu fatafattaqat bi kulli abirin hina asbaha muqtala فطوبى له والشوق يبعث حمه وذنب الأسى يحتاج في القلب مشعلا. Haka ake so in ka ta karatun shaɗibiya kamar kana tilawa Fatiha. هو المصطفى يغدو على الناس كلهم قريبا غريبا قريبا مستمالا مؤملا يعد جميع الناس مولا لأنهم على ما قضاه الله يجرون عفولا يرى نفسه بالذم أولى لأنها على المد لم تلعق من الصبر والعلاء وقد قيل كن كالكلب يقصيه أهله وما يأتلي في نسع متبذلا لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاريه ولا ويجعلنا ممن يكون كتابه شفيع لهم إذ ما نسوا فيمحلا. Haka ake so kai maka shaɗi biyar kana yin ta kamar Fatiha kawai, kana tilawata. An gane ko? Yau da gobe a hankali a hankali a hankali sai ka ji kai ma kana ta yin shaɗi biyar ka. Daɗi ne da ita, na gaya muku. An gane? Eh, yanzu halatta kake ji za a warware ta insha Allah. An gane? So yace bi nafsi minhu qanitun khayra ummatin. Na ba da fansar kaina ina mai biyayya ga khaira ummatin, mafi alherin jagorori. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, jagora kenan. Shine malai ya ce alqudwa, abun koyi. Kun ga nan ba fa al'umma ake ne kaka ce lalle Annabi Ibrahim ya zama al'umma. Eh, shi kadai ne Allah ya kira shi da al'umma saboda to, amma malamai suna fassara ta da cewa me? Jagora. Lalle Annabi Ibrahim jagora ne, abun koyi. To shine shi ma ya ce ya ba da fassararsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi da yake jagora. Sai ce nabiyun tamannat basuhu kullu ummatin, annabi ne wanda duk al'umma suna burin ina ma aiko musu shi. Sai ce mu sai Allah ya fifita mu da wannan. Kun ga sai yanzu ya kawo fa al'umma wacce muka sani, ita ce irin su kuntum khaira ummatin, al'umma jama'a. Sai yanzu sai da aka zo ƙarshe sannan aka zo inda ka gane. An gane? To wannan shine. Kun ga anan me yace? Bi nafsi minhu qanitun, inna Ibrahima kana ummatan. To irin wannan ummatan din, saboda shaɗi biyan nuna maka ya fi ƙarfinka a larabci, bai kawo wacce ka fi sani din ba, sai kawo wannan ɗaya daga cikin ma'anonin, shine jagora. Yace huwal murtaza, shi yardajje ne, amma idza kana ummatan, amma idan ya zama jagora, ka zama abun koyi. Kai ɗalibin Qur'ani so ake ka zama jagora a tarbiyya. Ɗalibin Qur'ani so ake ki zama jagora wajen tarbiyya da mutunci da kamala da kame kai. An gane ko? Aha. Wa yammamahu fatayammamu sa'idan tayyiba. Kuma abinda ya nufe shi ya lulluɓe shi shine me? Dhillur razanati. Adh-dhillu inuwa kenan ko? Akwai ta Qur'ani, wa nudkhiluhum dhillan walilan, inuwa. E yawma la dhilla illa ko ranar da ba wata inuwa sai tashi, ba tashi alkiyama kenan. Inuwar ta arrazana shine hankali. Arrazana hankali, nutsuwa. Ƙanƙalan mai yawa kawai. Kaka jana wani ƙanƙala ka zaci ko ƙwanƙwalati ake nufi a ƙanƙalan. Aka samu tarin rairayi, alkathibin raml, alkathir min raml, a samu rairayi mai yawa a ganshi kamar dutse haka, irin a sahara ɗin nan. An ce sai rairayi ya lulluɓe mutum da shi da raƙuminsa, shikenan. Shine wa yammamahu dhillur razanati qanqala. Dhillur razanati inuwa ta hankali, ƙanƙalan mai yawa, yammamahu ta lulluɓe shi, ta rufe shi rukib. Da Allah na fahimta ko ni kai nake magana ta ne? Na ce fa aji muke muna tattaunawa ko? ‘Yan mata kuna ganewa? Yawwa. Wa yammamahu dhillur razanati qanqala. Baka samu bakon naka ba? Ah, Allah sarki. Anan asu anan Kano yake, anan Ringim yake? Okay, na gane. Allah sarki. To malam zai fara maka bayani akan shi alquran da falalarsa. Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila. Huwa al-hurr bin huwa al-hurr ba? Yace huwa al-hurr, shi makarantun Qur'ani ɗa ne ba bawa ba. Ɗa. Eh, mala ya kawo mana aya Qur'ani? Al-hurr a Qur'ani? Al-hurr bil hurri wal 'abdu bil 'abd.
Kenan duk wanda ba bawa ba, ɗa, ma'ana yana da ‘yanci. Kai da kake da Qur'ani, yaushe za ka bari ka zama bawan wani? Wani yana bautar da kai da iliminsa, ko yana bautar da kai dan yana da kuɗi. Ba wai ana nufin ba za ka je ka yi aiki a biya ka ba, ko ba za ka je kaza ba, ko ka zama mai girman kai dan kai Qur'ani. A'a, amma ka zama kana da ‘yanci, kar ka ɗauki wulaƙanci, ka girmama Qur'anin ka. Huwa al-hurru, shi ɗa ne, amma in kana al-hariya, amma idan ya kasance ya dace, hariyan ɗaya take da khaliqun bi kaza, jadirun bi kaza, hariyun, in ka cancanci fa, amma ka zama ɗan gidan ɗan ɗa a wajen Qur'ani. Hawariyan lahu, kuma ya zama cikakken mabiyin ɗan gani kashe nan, shine hawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin hawariyan wa hawariyi Zubair bin Awwam. Zubair bin Awwam ya ce kowanne annabi yana da ɗan gani kashe, ɗan amutu. Yace amma ni ɗan gani kashe ni na shine Zubair bin Awwam, ɗan kundin bala, ko a mutu ko a rai. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah. Sai suwaye suka magana? Alhawariyun suka ce, ma'ana hawari shine tataccen mabi, mabi dan, to so ake ka zama dan amutun Qur'ani, kai ko Qur'ani ko kafa katako. An gane ko? To sai ka zama haka, amma in ba Qur'ani ba sai rijiya kawai. Ka ce kai in ba za a yi Qur'ani ba kawai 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 baka da amfani a duniya. Haka muka ji malamanmu suna addu'a. Ta ce Allah, in dai zaka ba mu dan da ba zai haddace Qur'ani ba, Allah ya sa ya mutu. Ta me za a duniya in bai karatu ba? Kawai dai ka zo ka cinye mutane abinci, ka je kama doki kawo. Saboda Allah ba. Kada yake ga saraki nan kai ce shi da shi nake, duk da dai shi ba ruwansa da dokin, shi ma ɗan uwana ne. Amma dai ka je kana wa doki wanka. Abin da mamaki ko babu. Hawariyan lahu bi taharrihi ila an tanabbala, ai ila an yamut bi taharrihi. At-taharri shine kirdado, yana kirdadan alqur'ani. Muna karantawa da azumi ko taharru lailatul qadri fi sabil awakhir min Ramadan ko? Aha, at-taharri shine bincike, ƙoƙarin gano gaskiya. To kullum haka ake so, kana ƙoƙarin gano gaskiya, kana ƙoƙarin binciko ma'anoni na Qur'ani, ila an tanabbala, har ka mutu, har ka mutu. Shine ma'anar tanabbala, ai ila an yamut, ila an tamut. An gane ko? Shine wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Har ka mutu shine yaqinin. An gane ko? Ba wai a ce wai in mutum yaqini ya same shi ba to ya daina sallah. Ba wani yaqini da zaka daina sallah. Ka zama arne in kai da sallah kawai. An gane wannan ko? Huwa al-hurru, shi ɗa ne. Kun gane ma yadda yake ta wasa da kalmomin, duk kalma ɗaya sai kalmomi masu kama da juna malam zaka ga yana kawowa, kowace ma'anarta daban. Yace huwa al-hurru, shi ɗa ne, in kana al-hariya, in ya cancanci ya zama ɗan Qur'anin, kuma ya zama hawariyan, ɗan amutu, ɗan gani kashenin Qur'ani. Lahu bi taharrihi. Kun ga kalmomi huɗu ya kamo nan, ya kawo a nan masu ma'ana. Taharri kuma shine bincike, kirdajo, ƙoƙarin cewa ka gano me kaza, me kaza. Haka zai ta yi ila an tanabbala, har ya mutu, ila an ya mutu. Yace wa inna kitaballahi, lalle littafin Allah alqur'ani kenan, awthaqu shafi'in, shine mafi amintuwar mai ceto. Duk wanda zai cece ka, duk wanda zai cece ka alqur'ani, duk wanda zai cece ka in ba qur'ani ba ne ba, to akwai shakku a cikin cetonsa. Amma shi qur'ani shine mafi amintuwar mai ceto. Ha? اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Bakar da Ali Imran su ma za su ceto. Ga wani kawai ya gama sadakarwa wuta za shi, kawai sai bakar ta zo ta ɗauke ta je aljanna, wuce Ali Imran wuce. Yace wa aghna ghana'in, kuma shine wadata tafi kowace wadata wadatuwa. Daga al-ghina, walakin al-ghina ghina nafs ko al-ghani, shine mafi girman wadata.
Shine mafi amintuwa wajen ceto, kuma shine mafi girma wajen wadata. Wa aghna ghana'in, shine mafi wadatuwar wadata, wahiban wajen baiwa. Baiwa, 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 baiwa kala kala, to babu baiwa irin ta Alqur'ani. Wallahi duk wanda Allah ya bashi baiwa ta Alqur'ani ya gode wa Allah. An gane ko? Duk wanda Allah ya sa ya je yana son Alqur'ani ya gode wa Allah. Baiwa ce Allah ya maka. Wahiban mutafaddilan, kuma shine abin da yake mafifici da yafi komai daraja a duk wani karatun duniya. Yace wa khairu jalisin, shine mafi alherin abokan zama. La yumallu hadithuhu, tattaunawa hira da shi. Na'am, na tsallake? Awthaqu shafin, mafi amintuwar mai ceto shine urwatul wuthqa. Abin da na'am lam fisama laha. Al wuthqa awthaqu wathiq wathaqtu bihi, shine ku malamai suna cewa wani thiqa ne, amintacce ne. In aka ce wani thiqa ne, to kawai an aminta da shi. To shi ma Qur'ani amintaccen mai ceto ne, baka da shakka kawai zai cece ka duniya da lahira. Wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisin, shine mafi alherin abokin zama. La yumallu hadithuhu, hira da shi ba a kosawa. Wannan izzar so da waye da tarkacen banzan nan, in ka kalli fim sau ɗaya. Na'am, alwuthqa wato amintacce, amintaccen abu. Bil urwatil wuthqa, mafi amintuwa, af'alu tafdil ne, shine awthaqu shafi'in, mafi amintuwa, aminci kawai take nufi. Har nace muku thiqa, aka ce thiqa ana nufin amintacce. Yawwa, yan mata ya kamata kuna magana ma. In ba a tambaya ba, ko dai an gane gaba ɗaya ko kuma ba a gane ba gaba ɗaya. Zai wuya kuma a gane abu gaba ɗaya. Eh, a sako turizan ko in kai shiru to kai ka nuna ka yadda ke. Wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa la yumallu qattu min tartilihi. Shi kadai ne abin da za a yi ta karanta shi, a yi ta karanta shi, ka ji ba ka gaji ba. Duk wani littafi in ka ɗauka kana karantawa sai ka ji kai wannan ayan saba. Ko fim ne kake kallo, duk yadda kake son fim ɗin ka kalla sau ɗaya, sau biyu, wani ba iya kallo su yana kalla sau ɗaya zai goge shi ko? Ha, duk wani abu. Amma yau shekara dubu nawa ana karanta Qur'an nan? 1400 da motsi, ba wanda ya taɓa ce aka Qur'an ya ishe.
Gani kake ka gama ka sake juyowa.
Eh, wai kamar gama su ka dawo. Yan ɗazu da malai na karanta Qur'ani sai ka ji kamar yau aka fara Qur'anin ma, kawai ka ji wani sabo. To shine ya ce wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Tardad kana ƙara maimaita shi, yazdadu fihi tajammula, yana ƙara kyau. Kana maimaita shi yana ƙara maka kyau. Wannan waye ya istinbadi ya ce ni na karanta sau 100 kuma ce tilawa ma za ta iya tashi, za ta daidai? Ba za ta yi ba. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, kana maimaita shi yana ƙara kyau. Me kyan? A ji ka fara tilawa tiryan tiryan, tinkis tinkis, takanas ta ringim, ba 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 ka fara fes ka kai ta inda ya kamata. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. An gano wannan baitin ko? Yawa. So in kun tashi wa mutane wa'azi da Qur'ani, irin wannan abiyacin ake ɗebowa. Sai dai kawai a ji malama ta ɗinke ta fara karatu. Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fi tajammula. Irin wannan za ku ji malamai suna sakawa. Sai ka dan aya da hadisin ka da dan shaɗi biyar ka ta ishe ka wa'azi arma. Ai wana ashe a wani ashe babban malami ne, ba san shaɗi biyar ce ta rufa ma asiri ba ko an ji kana ta kawo baituka. Eh mana, to mu je. Yace wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi, a lokacin da alfata matashi mutum, a lokacin da mutum yarta'u yake cikin hali na tsoro, arrau'u, falamma dhahaba an Ibrahim marrau'u, yana cikin tsoro da firgici, Fi zulumatihi, a cikin duhu, kana cikin duhu, duhun kabari ko duhun tsananin rayuwa ko menene, yalqahu, kawai sai ya zo mutum sanan, yana mai haske, yana bayyana, mutahallilan, yana kyalkyali. In suka ce sana abu ya bayyana haka kawai, ga abu haka kamar yanzu a kawo wuta a cikin duhu, sai ya game wal, kawai gari ya bayyana ko. Yalqahu sanan mutahallilan. Wancan hadisin da Rasulullah ya tashi ya yi bayani, sabai suka fa kawai fa idza wajada Rasulullah ya tahallal, sai ga fuskar ma'aiki tana kyalkyali. Shine tahallal daga alhilal ne ai. Ma ma'ana hilal? Yawwa, jam'in sa shine me? Jam'in hilal al-ahilla. Akwai ta Qur'ani? Aha, yas'alunaka anil ahilla. Kun gane ko? To mu je mu dan yi su sarfa. Yana cikin firgici. Wa haithul fata, lokacin da mutum alfata ko matashi, amma suka ce fata suna nufin mutane kowa da kowa, namiji da mace da babba da ƙarami. Kawai suna nufin kamar dai yanzu ka ce ai duk mutumin da ya je waje kaza to zai samu kaza da kaza. Ai wa ana nufin wai sai mace ko sai namiji ko sai yaro ko sai babba ba, ko kowa ya shiga ciki. To suna amfani da kalmar fata a wannan wazanin. Yarta'u, yana cikin tsoro, fi zulumatihi, cikin duffansa. Az-zulumat jam'in zulmu ne ko? Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati. Aha, zalunci duffai ne, duhu duhu da yawa. Zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yariha ko? Aha. Hunalika, hunalika, a can. Wani ya fara kawo na Qur'ani ko? Na je na ce hunalika da Zakariya. Nawa ce hunalika a Qur'ani? Eh, hunalika guda tara ce a Qur'ani. Tara cas, ba ragi ba ƙari. Sun fara a hunalika da'a Zakariya rabbahu, sun kare a nan wajejen Fussilat ne ko? Hunalikal mubtilun, hunalikal kafirun, wa khasira hunalikal kafirun ko? Hunalika, a can, a kabari, a kiyama, yahnihi, zai mai san barka. Qur'ani zai mai maraba. Shine hani'an mari'an din ai da ya faɗa a baya, da zai faɗa a gaba kai ko? Yahnihi, zai mai maraba da maƙilan, wurin ƙailula. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqilan. Daga ƙailula ne ai, baccin rana, siesta. Rasulullah ya ce qilu fa inna shaytana la taqilu. Ku yi ƙailula, ku da dan bacci da rana, shaydan baya bacci. Akwai wanda ya bacci da rana ko da ke ana daura ko ba bacci. Lokaci ne ko an gama sai ki je ki baccin ki ko jibi. Aljanna za ka yi kailula. Khairun mustaqarran wa ahsanu maqilan, mafi kyawun wurin kailula a aljanna kenan. Akwai kailula. Laraba rana ta yi ana zafi ne, ba wanda ya sai fito a can yanzu haka misali. Shi sa Nabi yake ce musu ma in zafin rana ya yawa a jinkirta sallah sai rana ta ɗan yi sanyi. Yawwa. So ko yanzu na za ka yi taɗibiƙin wannan a masallacin ka, wata ranka ce kai ba za a yi sallah a zahar ba sai wajen ƙarfe 3. Masallacin ka ne. Rana ta yi sanyi, eh mana. Ko ka ci Jibril ne zai rubuta ƙarfe 1 za a yi sallah. Eh mana. Ka jinkirta ta sai rana ta yi sanyi, 2:30, ƙarfe 3 sai a zo a yi azahar. A ɗan huta, ƙarfe 4 sai a yi la'asar. Na? Daina zuwa za a yi? A an san za a yi, za ka samu masu zuwa mana. Ka bari sai ta nuna, ta nuna sosai. Kusan da har rigima ake da sallar ƙarfe 1. To yanzu kuma ƙarfe 1 ma ta zama wani kuma yana ganin kamar ma Allah ne ya ce ya sallar ƙarfe 1. Kamar hadisi ne ya ce to sallu fi ƙarfe 1. Na agaji. Alaikum salam. Hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi, kuma saboda alqur'anin an gane maqilan ko rawda ba me rawda? Dausayi. Aha, me dausayi a Hausa? Ni'ima. Aha, Wuri mai ni'ima, wuri mai sanyi. Aha. Dausayi. Ko ba Hausa? Aha, to wannan ya kusa. Lambu. Nasare kenan ai. Inda aka yi ɗan shuye-shuye ƙanana. Shine zaka ji nan yayi sanyi kuma yayi daɗi. Maqilan wa rawdatan kenan. A ce ka samu irin wannan wajen ka ɗan zauna da rana ana zafi sai ka ɗan yi. Duk da kuma aljanna fa babu ranar. Amma saboda jin daɗi kuma sai a samu kuma rauda ko? Akwai inda Allah ya ambaci aljanna da cewa rauda ce? Ina yau raudat fahum fi raudatin yuhbaruna ko? Aha. Ma ma'ana yuhbaruna? At-tahbir. Yuhbaruna aghani. Kuma ta? To mu je. Maqilan dai mun gane wannan ko? Wa sanu maqila ta Qur'ani. Shine me? Wurin kailular. Aha. Wurin da za a yi baccin shine maqil, ismul makan ne. Wa min ajlihi, ya ce kuma saboda shi alqur'anin fi dhirwatil izzi, a cikin kololuwar ɗaukaka, yujtala zai bayyana. Yujtala fi dhirwatil izzi, zai bayyana a kololuwar ɗaukaka. In ana mataki da wannan, wanda ya karanta Qur'ani za ka gan shi a kololuwa ko? Shine iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya, kamar da malai ya gama. Kana karanta Qur'ani kana ƙara yin sama, kana karanta Qur'ani kana ƙara yin sama, kana ƙara sama, kana ƙara sama. Iya tilawarka iya inda lift ɗinka zai ƙare. Wa ya taɓa hawa lift? Ni ma ba taɓa hawa ne ba, ni ma ɗan na taɓa hawa sau ɗaya. Irin lifta, elevator, ka taɓa hawa? Adama akwai lift? Yawwa, dai Abuja. A Lagos ko? Da ka ɗan shiga sai ta yi sama da kai. To aljanna ma haka take, ita kuma aljanna darajat ce. Step ɗin sama ya fi na ƙasa, na saman shi ya fi na ƙasa, haka har ka je can ƙololuwa. To in ka hau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iya tilawa ka ce za ta yi fueling abin yana tafiya. In tilawa ka izu 10 ne, sai kana zuwa izu 10 ta ƙare kyat kenan. In 30 ne, to bai ta karafa da matsala fa, kai ba san ma inda za a saka ba. Tsakani da Allah. Saboda bari ku ji wani abu ya isa. Ina mamaki wai a tara mutane wai saukar biye. Min saukar biye? Kai dan ka iya biye Qur'ani har wani sabon abu ne. Kana musulmi dama ya kamata a ce baka iya buɗe Qur'ani ka biya ba. Qur'anin nan fa Allah cewa ya bal huwa ayatun bayyinatun aina fi suduril ladina utul ilma. A ƙirjin masu ilimi. In kana da Qur'ani a nan ba kwa karatu ba ne ba. Ba ku ji mai Shafi ya ce ba, ilmi ma'i haythu ma yammamtu yatba'uni. Ilimi yana tare da inda naje yana tare. Eh, qalbi wi'a'un lahu la watna sunduqi. In kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. In ina gida ilimi yana tare da ni, ina in kuma ta Qur'ani ya tafi ba sai ka ya ko baka da Qur'anin shikenan ba kai ba Qur'ani. Yanzu misali kawai tafiya ta kawo ka can kudu, ba Qur'ani, ba na waya, ba ko ina ba, sai kai shiru ba Qur'ani, kai wata ɗaya ba karanta Qur'ani ba, sai ka ce arne. Gaskiya mutum ya dage da kai ta wani saukar biye, ai saukar biye zan gama, gara ka samu ko izu 5 mai kyau ka haddace da kaɗan da kaɗan, ka yi 5, in kaɗan ƙara ka ƙara, ko rabin shafi ne ko aya ɗaya ce, a ce dai kana iya ɗan karatun nan haka ba kana da kakalla ba. Qur'ani a zuciyarki, ina fata an gane, a zuciya yake, ba wai a wannan. Kun ji a bayan da muka faɗa ko da Qur'anin ma babu shi a rubuce kwata kwata, sai aka haɗe shi, sai aka buga copies. To kenan ada kawai zuwa zaka wajen malami ya biya ma aya, ka maimaita, ka haddace, ka tashi ka tafi, shikenan. To kuma inda aka yi ma Qur'anin ai ya ƙara sauƙi, sai ka dage ka samu wani abu ka haddace. In ka kasa haddacewa sai a kasa haddacewa ko? A'a, ba saboda an rubuta ba ne aka kasa haddacewa, wanda bai ga dawa ba ne sauƙa ma aka yi. Da an barka haka kuma ai da mutane da yawa su haddacewa ba a wannan zamanin namu na lalaci. Allahu a'lam. Hunalika yahnihi, a can a wannan lokacin ne yahnihi zai masa maraba da maƙilan, wurin ƙailula, da raudatan, dausayi. Wa min ajlihi, kuma saboda alqur'anin, yujtala, za a ɗaukaka shi fi dhirwatil izzi, A ƙololuwar ɗaukaka. Al'izzu ɗaukaka, zirwa ko wa zirwati sanamihi aljihad ko a wancan hadisin ko na cikin al-arba'un an-nawawi. Yunashidu fi irda'ihi li habibihi. Eh? Kaga mana Abdullahi, abin da na taɓa gaya muku akan me suke ce masa tadakhul al-dama'ir, fi irda'ihi li habibihi. Yunashidu shine magiya. Lakul Laraba suna cewa an shattuka billahi, na shat ina ma magiya dan Allah. Qur'ani zai samu Allah, yana cewa Allah, dan Allah, dan darajarka, wannan ya karanta na a duniya. Yunashidu fi irda'ihi, wajen yarda da shi makarantun Qur'ani, li habibihi, ga kuma masoyin Qur'ani. Kaga na farko yana koma domin irda'ihi, ai irda lil habib ko shi bawa mai karatun ko habibihi kuma masoyin wa Qur'ani. Kaga domin farko yana tafiya ga mutumin, na biyu kuma yana tafiya ga shi Qur'ani. Fi irda Qur'ani ne zai je ce dan Allah, dan Allah, Allah duba wani a cece shi ya shiga alfarmata. Aka dare ya zo ga sauro ga waye, ya ta karatun Qur'ani har ya haddace. A daure a dan sashi a ciki, Allah taimaka. Qur'ani haka zai jana maka magiya. Akwai kuma wanda zai kai ƙararsu, za mu ji a gaba. Ya Allah, wani fa ya yi watsi da ni. Wa ajdir bihi su'ulan ilaihi muwassala, ya ce kuma ya cancanta, wa ajdir bihi su'ulan, ya cancanta da Qur'anan abun roƙo, muwassalan kuma abun sadarwa, ilaihi zuwa gare shi, ma'ana zuwa ga rahmar Ubangiji madaukakin sarki. Ya cancanta a matsayin abokin roƙo, muwassalan ilaihi, abin sadarwa zuwa gare shi. An gane? Wa ajdir bihi su'ulan, Qur'ani ya cancanta ya je ya yi roƙo. Shine muka ce ai jadirun bi kaza ko khaliqun bi kaza, jadirun bi kaza, hariyun bi kaza, da ana nufin mai cancanta. Ya cancanta su'ulan a matsayin abin roƙo, muwassalan a sadar da shi, ilaihi zuwa ga rahmar Ubangiji mana, zuwa ga aljanna. Qur'ani ba yana zuwa ne roƙi a saka aljanna ba? To ka cancanta a yi ma wannan roƙon. Ka cancanta ɗalibin Qur'ani a roƙi Allah a ce a saka aljanna kuma ka shiga. Yace fa ya ayyuhal qari bihi, ya kai makarantar Qur'ani, mutamassikan mai riko da alqur'ani, mujillan lahu mai girmama alqur'anin, fi kulli halin a kowane lokaci, mubajjilan mai girmama alqur'ani, al-mubajjal mai girma kenan. Saboda ana shekul mubajjal, babban malami ko? Ana ta ɗaukar kalmomi ko? Kun ji da yake ta wasa da kalma, ya ce kaza, ya ce kaza, sha ɗumi kenan, ba ƙarya. In dai larabci ne nan ka zo nan to ka ƙure. Ya kai wannan ƙari in Ƙur'ani, mai girmama Ƙur'ani, mai kaza wa Ƙur'ani, mai kaza wa Ƙur'ani, mai kaza wa Ƙur'ani. Sai ce hani an mari'an, ka ji daɗinka. Shi ne ma'ana hani an mari'an, kai dai ka more. Shatibi ya ce ya kai mai karatun Ƙur'ani, ya ke mai karatun Ƙur'ani, kin more, kin ji daɗinki. Hani an mari'an, kai dai ka ji daɗinka, kai dai ka ji daɗinka. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an, cikin jin daɗi, mari'an daɗin haɗiya. Kai dai ka ji daɗinka mai Ƙur'ani, ka more. Walidaka, iyayenka guda biyu, alaihi ma malabisu anwarin, a kansu akwai tufafi na hasake, haske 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 da yawa, su ne anwar ko jam'in nur. Min taji na kambe, attaj kambu da ake sawo, kamban mulki ko crown, yawa crown, gwal da ake sawa da hula mai kyau aka. To iyayen wannan duk hadisi ne ba, duk abin da kuka ji ya faɗa. Inda dogon sharhi zamu sai mun koro hadisan kun gansu.
Asalin yake cewa man hafiza alqur'ana wa amila bihi, duk wanda ya haddace Qur'ani ya aiki da shi, albasa Allahu walidahu tajan min nurin, Allah zai sanya wa iyayensa guda biyu kambe na haske. Dawuhu ahsanu min dawi shams, hasken sa yafi hasken rana, saboda kyalkyalin abin da yake da walwali yafi hasken rana. Yace fa ma dhannukum biman amila hadha, to kuma me kuke tunani? Dan wai fa albarkacin kaza ta takbir Gombe ya ce kadangaru biyu suka sharo kasko, an gane ko? Albarkacinsa ne su kuma ɗan aka ce to fa ma zannukum bin najli inda jazaihi, ga baitina a gaba an gan shi. Fa ma zannu, to me kuke tunani kuma bin najli ga ɗan? Shine an-najl.